To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wane lokaci mukan zaƙulo dukkan abin da ya shafi wasan damben gargajiya. Kamar kullum dai, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma haka yau ma muna lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. Wannan rana na san masu kallon mu da bibiyan mu sun ga wasan da aka fafata a jihar Kano na mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda aka fafata wannan wasa tsakanin Alhassan garkuwan Bahagon 'yan sanda na ɓangaren Jamus da kuma Yahayan Tarasa na ɓangaren Gurmaɗa. Wannan dambe an buga wannan dambe ranar Ladi da ta gabata a gidan damben Mamman Bashar Ɗanliti da ke filin wasa na Ado Bayero Sakwaya da ke Sabon Garin jihar Kano. Wannan wasa ya zo da cece-kuce, inda na san masu kallo sun ga yadda wannan dambe ta kasance, inda Allah ya bawa Yahayan Tarasa nasara ya buge Alhassan Ogan Ɓoye. Sai dai wasu ɓangarorin, ko in ce ɓangaren Jamus, suna cewa fa wannan dambe ba a yi musu adalci ba, inda suke ganin kamar wannan dambe wasu suna zargin wai Yahayan Tarasa kamar ya ture Alhassan ne kuma aka ba da kisa. To a wannan batu na san masu kallo sun ga wannan yanda wannan dambe ta kasance. To amma za mu tuntuɓo wato waɗanda haƙƙin wannan abin yake kansu, za mu taɓa ɓangaren gidan damben Mamman Bashar Ɗanliti, wato wanda su suke da haƙƙin wannan wasa, da kuma su ɓangaren Jamawa wanda su suke wannan zargi cewa ba a yi musu adalci ba a wannan dambe. Za mu taɓo ɓangarorin nan guda biyu duka mu ji ya wannan batu yake. A wannan ɓangare na ɓangaren gidan damben Mamman Bashar Ɗanliti wanda suke jihar Kano, mun tuntuɓi Mamman Bashar Ɗanliti inda ya wakilta wato sakatarensa shine Malam Nura wanda yake jihar Kano, shine sakataren gidan damben Mamman Bashar Ɗanliti. Mu ji shin wannan dambe ya ya kaya. Sannan kuma za mu tuntuɓi Alhaji Baba Ma'azu Haɗeja wanda shine mataimakin ciyaman na Jamawa na ƙasa, su ma mu ji daga ɓangaren su. Bara mu fara da Nura, sakatare, wato wanda Mamman Bashar Ɗanliti ya wakilta, wanda shine zai wakilci gidan damben Mamman Bashar Ɗanliti wanda suke wannan ƙorafi, mu ji cewa. To sai dai na ji wayar Nura sakatare kamar a kashe, amma a lalle mun tattauna da shi Malam Mamman Bashar Ɗanliti kamar yadda ya ce mana mu nemi Nura, shi ne zai mana wannan ƙarin haske. To sai dai yanzu a yayin da muke neman lambar Malam Nura sakatare, mun ji lambar Nura kamar a kashe, amma za mu tuntuɓi shi wato wakilin Jamawa, Alhaji Baba Ma'azu Haɗeja, inda shi ma za mu ji daga gare shi kafin wannan lokaci Nura sakatare ya buɗe wayansa. Muna kan lalibar Alhaji Baba Ma'azu Haɗeja mu ji daga ɓangarensa kamar yadda. Assalamu alaikum. Baba Ma'azu, barka da wannan lokaci.
To, barkanka da wannan lokaci, Alhaji Aliyu.
Kai tsaye muna tare da kai kuma a ɗakin watsa shirye-shirye akan wannan batu na damben jihar Kano wanda aka yi tsakanin ɓangaren ku, wato Alhassan garkuwan Bahagon 'yan sanda daga ɓangaren Jamus da kuma Yahayan Tarasa daga ɓangaren Gurmaɗa. Kai ne mataimakin shugaba na ƙasa ɓangaren Jamus. Ana ta ƙorafe, wasu suna ta ƙorafe-ƙorafe cewa wannan wasa an yi ture, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, kamar ba a yi wa ɓangaren ku adalci ba. Ku da kuke jihar Kano kuma kai ne mataimakin shugaba na Jamawa gaba ɗaya na ƙasa, ya ku kalli wannan wasa?
To da farko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Gaskiya ne, suna na Alhaji Mu'azu Hadeja, Vice Chairman na Jamawa Arewa Jamus Zalla. Ina gaida kowa, ina kowa fatan alkhairi, maza da mata na faɗin duniya gabaki ɗaya. To kamar yadda mutane suke ta maganganu, dama shi kowane wasa da yanayin da yake zuwa. Na ga wasan a media, na gan shi akan waya.
Saboda haka bana na aka yi, amma na ga wasa, an yi wasa iya wasa, daga ƙarshe kuma ga yanda kaddara ta zo. Dama kuma idan matsaloli suka faru, abubuwa irin wannan suka faru, dole za ka samu challenges da yawa. Wasu ce an yi musu daidai, wasu ce an yi musu ba daidai ba. Ka san shi dama sana'a dambe sana'a ce ta an yatsar kamata ta faɗa ce ka faɗi.
Haka yake.
Ko Turai ne, tunda an riga an buga an ce ya faɗi, to mun yarda da wannan kaddara, faɗuwa ce, ya faɗi, sai a haƙuri. Amma dai abin da nake ba da shawara ga sauran masu gidajen dambe ko coach coach, a mafi yawa haka tana faruwa, a zuwa ce ba kisa ba ne, an yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, yana faruwa. To sa adalci, sa tsoron Allah a ransu dai, irin wannan an ta faru a kowaye, to an faɗuwa ta zo kawai a ce an faɗi. Amma wani lokaci na ga wasa da dama wanda an yi shi, an yi faɗuwa fiye da wannan, an ce ba a faɗi ba. Kuma an yarda da haka, su masu gidajen wasa idan suna da buƙatar a maimaita sai ga an maimaita. Amma mun yarda faɗuwa ce, faɗuwa ta zo, amma dai ana yin makamancin haka ce ba a yarda ba. Amma dai mu mun yarda da kaddara, haka Allah ya shirya, haka Allah ya so, za mu tara gaba, Allah ya sa a dace. Kuma tun da aka yi wasa lafiya aka tashi, ba a yi rauni ba, a yi komai ba, to alhamdulillah, wannan ma nasara ce.
Baba Ma'azu, irin wannan ƙorafe-ƙorafe ko kuma irin ce irin waɗannan matsaloli ana yawan samun su a irin waɗannan manyan wasanni, wanda yawanci zaka ga wasanni ne babban wasa ko irin wannan baya ma fara faruwa sai an zo final. Wai ta ina irin wannan matsaloli suke faruwa ne?
Wato matsalar da take samuwa wani lokaci, take faruwa wani lokaci, su kansu masu gidajen wasanni a ransu, ka san abu an ya zama biyu, mafi yawa za ga wani lokaci mutum ya fi son ɗaya daga ciki. Ba so na dan kana kin wane ba, amma wani lokaci ana so akan a kyautata wane ko wane. A kowanne tana faruwa, ko a Jamus ko a kudu ko a gurin haɗa. Za ga wani lokaci su kansu masu gidajen nan za su ce wane ya watu ko wane ya yi kaza, Allah ya sa su wane ya ci, a ransu suna kiyasin kuma an yarda kowanne ya samu kan cewar nasu ne, amma wani lokaci za ga kan cewar wannan matsala da ake samu, akan so a ga wane ne ake so ya samu. Idan akwai tangardar wane nake so ya samu, ko dole wani lokaci za a samu matsala, in an kisa ma a ce bai yi ba. An kuma an yi a daidai abin da rai yake so, sai a ce wannan kisa ne ya yi. Yana faruwa haka.
Haka ne. To, Alhaji Ma'azu, kusan irin wannan matsaloli ana ganin su waɗannan masu gidajen dambe wasu fa ba sa ɗora alhakin nan a kansu, domin su sun riga sun miƙa komai, akwai alƙalan wasa su ne Rafari kenan, akwai irin su lasman lasman wanda su ne masu nunawa wasa yayi ko bai ba, akwai kuma alƙalan wasa su ne masu hura waɗannan irin wannan wasanni.
A hannun coach ba. Gaskiya ne.
Me yasa laifin za a ɗauke shi a dinga ɗora shi akan masu gidajen dambe?
A dama masu gidajen dambe su iyaye ne a cikin ƙungiyar, amma masu babban laifi dama rafali. Rafali shi ya kamata da farko idan an hura an faɗuwa ce, ya tabbatar da faɗuwa ce. Idan ba faɗuwa ba ce, ya ce a wannan wasa ba a faɗi ba. To kaga na an samu wannan jayayyar, shi kansa mai gidan wasa zai tsaya ya ce to wannan sai an duba. To amma gaskiya wani lokaci masu hurawa su suke ba da matsala.
Haka ne.
Idan su kansu suna so a ce wane ne ya ci, zaka kan cewar kawai daga an samu tangarɗa ya ce ai an faɗi. Amma idan suna so wasa ya ci gaba ya ɗore, za a yi wata faɗuwar masu ce ba faɗuwa ba ce. Ana yin haka.
Haka.
Yana faruwa.
Yawanci ana ganin irin
Amma dama mafi yawa masu rafari su ne masu laifi da farko kan ka zo kan masu gidajen dambe.
Haka ne. Ba Ma'azu, yawanci ana ganin irin wannan matsala idan ta faru ana zuwa a duba bidiyo. Duk da cewa ka ce baka gidan nan lokacin da aka yi wannan wasa, a matsayin babban wasa irin wannan, a matsayinka kuma na mataimakin shugaba, bai kamata a ce kana wannan waje aka yi wannan wasa ba domin gudun irin wannan matsaloli?
Ai ni na fi shekara 2 ban je gidan wasa ba, in banda dalilin lokacin da za mu ba wannan yaron kuɗi kafi ɗan bici dambe, na je na gabatar da wani kuɗi, zai kai kusan shekara 1 yanzu. Ni wallahi na fi shekara 2 ma ban je gidan wasa ba.
Ba wani wakili kuma da ka wakilta wanda za a ce shine wakilin ku a gaban wannan wasa?
To muna da jama'a da yawa, su duk wakilanmu ne. Duk wakilanmu ne, dan da akwai jama'a da yawa, kowa zai iya wakiltar Jamus. Duk wanda ya tsaya a tsaye ya ce wannan abubuwa bai gamsu ba, ba Jamushe ne, mun yarda, muna goyon bayansa.
To sun kai irin wannan korafi domin a je a duba bidiyo, ko kuma dai baya ne daga bayan abu ya faru kuma suka zo suna ta korafi a social media?
I don't know, wallahi ban sani ba ko sun kai korafi ko ba su kai ba, amma dai a wajen faifan bidiyo din na ga lokacin da wasu suke cewa Turai ne, Turai ne, suke ta hayaniyar su.
Sun duba bidiyo ko su duba ba, wallahi ban sani ba.
Haka ne.
Wallahi ban sani ba.
To, Alhaji Baba Ma'azu, wani jan hankali za ka yi musamman ga 'yan wasa a matsayinka na shugaba da kuma masu gidajen dambe da su kansu alƙalan wasa ɗin waɗanda ake ɗora wannan irin wannan alhaki a kansu?
To, na farko abin da zan ce dai, alƙalan wasa su ji tsoron Allah, su masu gidajen wasa su ji tsoron Allah. Ba wai ina magana akan wannan wasa kawai ba, a koyaushe, a kowane wasa su rinka sa Allah a ransu, duk wanda ya ci nasu ne. Saboda haka shine abin da zan faɗa ni, jan kunnen da zan bayar kawai mutane su ji tsoron Allah kuma a rinka kiyayewa. Su kansu 'yan wasa kuma suna mai da hankali, suna kiyayewa, su tsaya da sana'ar wannan sana'a su ce su tsaya da gaske, iyan da za su yi addu'o'i, su nemi tabariki a wajen sauran jama'a da iyaye da 'yan uwa a nema, kuma su zauna da supporter ɗinsu lafiya, da 'yan wasa junansu su zauna lafiya. Kuma muna musu fatan alkhairi, da na Jamus da na gurin waɗanda na kudu, kowane muna musu fatan alkhairi da fatan zama lafiya, da kuma su kiyaye wannan sana'a su ce. Na ji an musu dokoki na shaye-shaye, amma wannan ma na yi murna, na yi farin ciki. Ya kamata su kiyaye, su mai da abin nan sana'a sana'a ce. Kar su ɗau abin nan abun banza ne, mutum ya samu kuɗi yau ya je ya cinye yau ya ɓatar ya yi shaye-shaye, yana tunanin goma zai samu.
Haka ne.
Ba haka nema yake a wurin Allah ba. In kana samu ka tattala, baka san gobe abin da za ta yi ba.
Haka ne. To Alhaji Ma'azu, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu. Kuma
To, ni ma ina muku fatan alkhairi, kuma ina godiya, ina gaida dukkan jama'a na Najeriya da sauran ƙasashe na waje wanda suke sauraron mu a wannan abubuwa na al'adu da ake na kallon dambe.
To, alhamdulillah.
Ina godiya, ina kuma fatan alkhairi.
Alhamdulillah, muna godiya. To Masu kallo, Alhaji Baba Ma'azu Hadeja kenan, wanda shine shugaban, wato mataimakin shugaba na ƙasa na ɓangaren Jamus a tarayyar Najeriya.
Na gode.
Kamar yadda na gaya muku, wannan wasa ya kamata a ce mun tuntuɓi ɓangaren wato jihar Kano ɗin, inda su ne na farko ma da ya kamata a ce mun fara tuntuɓa. To sai dai mun nemi wayar wanda shi Mamman Bashir Ɗanliti ya wakilta mana, kuma kamar yadda da farko dai na yi magana da shi, ya ce mun na ba shi lokaci, kuma daidai lokacin da zan fara wannan shiri sai na ji wayarsa a kashe. To amma zan sake tuntuɓarsa domin mu ji in mun sake tuntuɓarsa kila mu samu wayarsa. To masu kallo dai, kuna ji da yanda muke neman lambar Malam Nura sakatare, wanda shi Mamman Bashir Ɗanliti ya wakilta da sunan shi zai magana domin wannan turka-turka. Wayarsa a kashe, muna sake neman ɗaya lambar tasa domin mu sake ji ko za Allah zai sa mu same shi. To masu kallo, kuna ji yanda muka yi musu neman lambar shi Malam Nura domin mu ji daga gare shi, kuma sai dai shi ne kuma dai wanda Mamman Bashir Ɗanliti ɗin ya wakilta domin mu same shi. To lambar sa dai a kashe. To abinda muke wato faɗa a nan shine, shi dai wasa a koda wane lokaci yakan zo yanda ya zo. Fatan mu ga kowane ɓangaren nan uku, kudu, arewa, gurmaɗa, ga duk wanda ƙaddara irin wannan ta same shi, ya kamata ya ɗau ƙaddara, ya san Allah ne mai yi, shi ne mai badawa, shi ne mai hanawa. Idan ka kayi nasara, daga Allah ne, idan kuma kaga kayi akasin rashin nasara, shi ma daga Allah ne. Ba wai in abu ya faru wani ɓangare wanda shi yake gani bai nasara ba ya zo ya ta ƙorafi, ya ta cewa kaza ba a yi masa kaza, a'a an yi kaza, a'a an yi ture, a'a an yi kaza. Mutum ya dinga ƙaddara cewa duk abin da ka gani daga Allah ne. Mun san soyayya ce ta sa kuke wannan abu, ku wato ku supporters kenan, wanda na san duk in ba don soyayya ba, duk abin da ɗan damben nan zai samu babu naira ɗaya da zai baka kai ɗan kallo. Amma soyayya ta sa kake jin cewa ba za ka fito ka nuna rashin jin daɗinka ga abin da aka yi wa ɗan wasan ka. Wani ɗan wasan ma za ka ko sanin ka bai ba, amma irin soyayyar da take tsakaninka da shi za ka fito kana irin wannan ƙorafi. To alhamdulillahi, amma kiran da muke dai, mutane su dinga ɗaukar ƙaddara. Idan kuka duba, akwai Yahayan Tarasa, a kwanakin baya an yi ya yi final a jihar Kebbi, wanda jihar Kebbi jiharsa ce, garinsa ne, kuma a nan aka yi final wanda suka yi da shi da wato Sha'aban, wanda a gaban iyayensa, a gaban kowa nasa aka buge shi, kuma aka ɗauki mota. To kaga me za a ce kenan? Wannan ba ina wai cewa a'a abin da ya faru da Alhassan a'a haka ne ko ba haka ba, a'a ina ba da misali ne wannan. Da haka kowane ɓangare da Allah Su dinga ɗaukar ƙaddara. Wannan wasa dai wasa ne, ba faɗa ba ne. Kuma ko ina, Kano, Kaduna, Nasarawa, Lagos, kowanne irin wannan wasa zai iya faruwa a final. To ko ina aka ci za a dinga irin wannan ƙorafin, an yi nasara akan wani, wannan ɓangare sai a kaza ne, in an yi ɓangare nasara akan can, wannan ɓangare sai kaza ne, kaga wasan zai zama a bai kai inda ya kai ba. Na so a ce mun samu ɓangaren jihar Kano mu ji yanda dalilin da ya sa haka ɗin ya faru, mu ji kuma me za su ce ga 'yan kallo. Sai dai na san na yi ta ƙoƙari in samu shi wanda shi Mamman Bashir Aliti yana hanya zai yi bulaguro a nan ne, kuma ya wakilta min wakilinsa, shine Malam Nura Sakatare. A daidai wannan lokaci ya ce mu tattauna da shi. To amma a daidai wannan lokacin za mu fara wannan shiri, na kira nambar shi Malam Nura Sakatare, na ji a kashe. Kuma da farko dai na kira shi na ce masa za mu yi shiri da shi, amma ya ce mun to, na ba shi lokaci, kuma kafin lokacin ina ga wayarsa ƙila halin na'ura, ƙila wayarsa ta ɗauke. To alhamdulillahi dai wannan ma da muka samu ɓangaren Jamus ɗin ya yi magana, kuma alhamdulillah na san duk masu kallo sun gamsu da irin wannan batu nasa. Kuma alhamdulillahi muna yi wa kowa fatan alkhairi a irin waɗannan shirye-shirye da muke kawo muku a kowane lokaci. Kamar kullum dai, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni ne nake kawo muku irin wannan shiri a kowane lokaci. Domin samun irin waɗannan shirye-shirye za ku lalubi tashoshinmu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram da kuma X wato Twitter kenan, domin samun irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye. Masu bibiyan mu a Facebook, za ku lalubi mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya Dambe ko kuma Matatar Gaskiya TV. Wanda kuma suke bin mu a YouTube, za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya TV ko kuma Damben Mazaje TV. Haka wanda suke bin mu a TikTok, su ma za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya Dambe. Wanda suke bin mu a X wato Twitter, shi ma Matatar Gaskiya Dambe. Wanda kuma suke bin mu a shafin mu na Instagram, shi ma Matatar Gaskiya Dambe za ku lalube mu domin samun irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye da kuma wasanni na dambe da muke kawo muku lokaci bayan lokaci. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bi salam.